Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Kamar da kuke gani, wannan update na Task All, so gaskiya ba abin wasa bane, ya kamata mu riƙe mai wuta. So idan na shiga ɓangaren me ɗin nan, so bayan na shiga, zan shiga akan withdraw details. Idan na shiga wajen withdraw details, za ku ga withdraw nan yayi success, na cire kaza, na cire kaza, kuma duk kyauta ne. Wallahi ban saka ko sisi ba. Wannan withdraw ɗin da kuka na yi gaba ɗaya, wallahi ba tare da na saka ko sisi ba. Na cire kusan sama da 40,000 da wani abu ba tare da na sa ko sisi ba a cikin ƙanƙanin lokaci. So zan nuna maka step by step ta hanyar da na bi na samu wannan kuɗin da kuma duk matakan da na bi na samu wannan kuɗin a wannan bidiyo. Amma kafin mu ci katse da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka nuna mana alamar subscribe, sannan ka alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. So da farko na ajiye muku link a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taba sunan bidiyon nan, zaka samu link na Telegram da kuma WhatsApp. Idan kana amfani da Telegram, zaka danna kan na Telegram din. Idan kuma na WhatsApp kake amfani da shi, zaka danna na WhatsApp. Duk channel ne. Kana danna link din, zai kawo ka cikin wannan post din mai suna "Task All is back". Za ka ga referral commission, za ka ga login for WhatsApp, za ka ga minimum withdraw. So sai ka zo ka clicking akan wannan link din. Da an ka clicking akan wannan link din kamar haka, zai kawo ka inda zaka yi sign up. Za ka ga kawo maka irin wannan announcement din. So za ka danna akan yes misali. Dan ka danna akan yes, misali akwai ƙasashe kamar guda biyar wanda su yi amfani da shi. So mu da yake akwai kasan, idan akwai kasan ka sai ka zaɓi ƙasar ka. Ni akwai ƙasar ta, akwai Najeriya, sai in zaɓi Najeriya in danna yes. To sai ka zaɓi yaren da za ka yi amfani da shi a wannan app. Sai ka zaɓi English misali ko kuma Hausa, dangane da yanayin yaren da ka fi ji wanda za ka amfani da shi. So misali na bashi akan English kamar haka, sai danna akan yes. Bayan ka danna akan yes kamar haka, za ka jira kaɗan. So zai kawo cikin dashboard kamar haka, sai ka danna akan scan ɗin nan, ko kuma dole kana zai dai buƙaci kai sign up. Zan danna akan wannan get ɗin nan. Bayan ka danna akan get kamar haka, so zai buƙaci kai sign up. So sai ka danna akan sign up ɗin nan na biyun nan. Bayan ka danna akan sign up kamar haka, zai buƙaci ka zaɓi hanyar da kake so ka buɗe wannan website. So misali ana buɗe da email ko kuma number waya. So idan da email zaka yi amfani, a nan gurin zaka sa email address naka, sai ka zo ka saka email naka a nan gurin. Bayan ka sa email naka kamar haka, sai ka zo ka zaɓi password a nan gurin. So ka dan sa strong password, ka dan sa a irin babban letter da ƙananan letter da nambobi da kuma irin star ɗin nan ko kuma hash. So sai ka sa kamar mai ta, sai ka danna verify your human ɗin nan, sai ka dan ticking kamar haka. Idan bai kawo maka wannan verify your human din ba, ka ga bai maka sassa ya gudu ba kamar haka, so maybe matsalar network ne, sai dai ka sake jaraba har sai ya kawo maka, ya da maka verify din na success. Idan da number nan ne ma sai ka, idan da number zaka buɗe, sai ka danna akan phone ɗin nan. Bayan ka danna akan phone kamar da zaka sa number ka, sai ka sa password, sai ka danna dan verify your human din, zaka ga ya gudu. Shikenan, zaka yi sign up successfully. So ni already na da account, ba zan yi login na account ɗina kamar yadda kuke gani. So ga na login na account ɗina kamar haka. Abu na farko, idan ya kawo ka nan, zaka zo ka fara danna inda aka ce get ɗin nan. So ka fara danna get ɗin nan kamar haka. Bayan ka danna akan get kamar haka, za ka ga ya baka inda za ka je ke linking. So ga account da na haɗa, account guda biyar. So ga akwai bidiyo da zai guide ɗin ka kai ce ake linking ɗin. Kawai za ka sa number ka wanda za ka linking ɗin. Misali ka danna akan get income ɗin nan kamar haka, ka danna akan link to phone number, sai ka sa number ka. Akwai bidiyo wanda zai guide ɗin. Kasancewar a YouTube nake bidiyon, ba su bani damar in nuna muku wannan bidiyon ba, ko kuma idan na nuna muku za su iya cire bidiyon kai tsaye. So sai ka zo ka sa number ka. So misali ina Najeriya, sai ka sa number ka, ko za ka iya cire ziran farko, za ka iya sa complete. Sai ka danna aka ce get nan, get OTP ne. So za su baka key wanda zaka je kai linking din kamar yadda aka saba. Idan baka saba, baka iya ba, akwai bidiyo wanda zai guide ɗinka, sai kai play na wannan bidiyon domin ka ga yadda ake linking din. So bayan kai linking din WhatsApp ɗinka kamar haka, so idan ka ɗan yi back kamar haka, so ga na back. So idan ya kawo cikin dashboard din kamar haka, sai ka zo ka danna ka ce invite task ɗin nan, invite task ɗin nan, sai ka danna akan shi kamar haka. Idan ka danna akan invite task ɗin nan kamar haka, za ka yi copy na wannan link din. Wannan link din shi za ka ɗauka kai copy kamar haka. Bayan kai copy, za ka ɗan share na Facebook group, Telegram group, WhatsApp group, IG. So za ka iya share na duk wata kafa da ka san akwai jama'a wanda za ka ma mutane bayani. So ka musu bayani ingantacce akan wannan WhatsApp din. Idan kai misali, idan ka gayyaci mutum ya yi linkin na account ɗinsa, ya zo ya yi linkin na account ɗinsa ya 24 hours, so za ka samu abin da ake ce ma commission. So za ka samu commission na 20%. Sannan kuma ga abin nan wanda suke bayarwa. So na referral task idan ya kasance ya cire kuɗi, za ka samu naira 1,060,665, kuma garanti ne, in har ya cire za ka samu wannan kuɗin. Ga kuma 20% idan yana amfani da shi ko WhatsApp ɗinsa ya yi 24 hours, za ka samu wannan 20% na abin da cire. So kar ku wasa da wannan daman, wallahi ana samun kuɗi fiye da bakwai tunanin ta hanyar amfani da WhatsApp. Wasu za su ce saboda matsalar banning. So idan har ka san WhatsApp ɗinka yana da muhimmanci a gare ka, ba da shi za ka yi amfani ba, za ka nemi WhatsApp ɗin da baka amfani da shi, so sai ka amfani da shi idan kana gudun matsalar banning. In kuma matsalar banning kake gudu, so wallahi baka taɓa samun kuɗi ba ta hanyar WhatsApp ɗin har kana gudun matsalar banning. So yadda ake cin wannan task ɗin na login for WhatsApp ₦900 nan, kamar da kuke gani yadda ake cin sa.
Shine wannan. Misali, idan kai login na account, ka hada account guda ɗaya zuwa account biyar zuwa account tara, idan har ka hada account guda tara, guda takwas, zaka cinye wannan 900. Kana hadawa zaka samu wannan 900 instantly. Kana hada account guda takwas a lokaci ɗaya, zaka samu wannan 900 instantly. So sai kuma wannan option na biyu, misali idan account ɗinka ya kasance a online ko na tsawon, kamar a ce ya kasance na tsawon wani lokaci yana online, kamar irin ya 12 hours ɗin nan, so zaka samu wannan reward ɗin da ake bayarwa. So wannan 75, 75, 100 har 165, duk zaka samu 500 ne gaba ɗaya da 85 za su sama. Shi kuma wannan invite new user ɗin nan, so ina ga sun je na bayarwa ne, na ga yana a zero. So haka ake samun kuɗi da wannan website. Idan kuma zaka yi linking na account naka wanda kake so ka yi withdraw, zaka danna akan me ɗin nan. Bayan ka danna akan me kamar haka, sai ka zo ka yi adding na bank details naka. Zaka danna akan ɓangaren withdraw. Bayan ka danna akan ɓangaren withdraw, idan baka yi adding na account naka ba, zai baka damar ka yi adding na bank details naka. Zaka danna inda ka ce "Please add bank card" ɗin nan, sai ka yi adding na bankin ka. Akwai bankuna da dama wanda zaka iya ka zaɓa. So sai wanda ya burge ka, wanda ka fi jin daɗin sa, da shi zaka yi amfani. So kasancewar ni na binding, so su kuma guda ɗaya suke bari a yi, ba zai yiwu ba, sai dai in canza. Misali, ba zai yiwu ba saboda na riga na yi binding na account ɗina. So idan da tambaya, ajiye muna a comment section. Muna godiya da kasancewa da kuka da Uzairu TV Village.
Let the